نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 17 ga watan Zulqa'ada, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Wannan karatu cikin littafin Muhammad bin Abdul Wahhab, al-Usul Thalatha, littafi takaitacce na tauhidi, wanda tun cikin watan Sha'ban mun ƙare Ramadan, an ƙare Shawwal, sai yau muka dawo karatu kenan bi iznillah. Tun da yau ne farko, muna tare da a'zamu ma amara Allah bihi tauhid, mafi girman abin da Allah ya umarni da shi tauhidi, mafi girman abin da Allah ya hana shirka. To tunda season ne na aikin hajji, za mu shiga aikin hajji mu ga yanda aikin hajji yake tare da tauhidi. Sannan abu na biyu, yanda aikin hajji yake tare da yaƙi da shirka. Al'amarin farko, Allah mai girma ɗaukaka yake faɗa mana cewa wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal bait alla tushrik bi shay'a, alla tushrik bi shay'a wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'is sujud. Lokacin da Allah ya nuna ma Annabi Ibrahim, wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal bait, gurin da zai gina Ka'aba, ya ɗaukaka ginin Ka'aba, to sai Allah mai girma ɗaukaka yake cewa Allah tushrik, daga ginin Ka'aba Allah ce Allah tushrik bi shay'a, kada ka hada Allah da kowa. Allah tushrik bi shay'a, haka kenan tushen tauhidi kenan da kuma hani akan shirka. Sannan wa tahhir baitiya lit-ta'ifina, ka tsarkake ɗakina ga masu ɗawafi. Daga tsarkake shi barin shirka, a tsarkake shi barin datti. Wal qa'imina, da kuma masu yin qiyamul laili. War ruk'i sujud, da kuma masu yawan ruku'u da sujjada. Da wannan kenan, wannan ayin sai ta nuna mana tushen tauhidi da kuma korewa Allah duk abokan tarayya. Da wannan za mu bi cikin aikin hajji mu ji. Sannan ga sura cikin aya cikin suratul Baqara, wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahhira baytiya, an tahhira baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'is sujud. Amma babban ita ce na suratul Hajji, Allah tushrik bi shay'a. Mu bi gurare daban-daban da zaka samu ana korewa Allah sharik da kuma ana tabbatar mai da wahdaniya.
Yanzu da farko, lokacin da ka shiga harama, imma da umara ko da aikin hajji, kirani ko ifradi, kana cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Unzur, labbaik la sharika laka labbaik. Amsawarka, ya Allah, ba ka da abokin tarayya. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Sai me? La sharika lak. Wannan ita ce talbiyatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, talbiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban falalan shine da in kai talbiya shine a baka aljanna. Ma ahalla muhillun qattu illa bushir. Babu wanda zai fara talbiya face an mai bishara. Wala kabbara mukabbirun qattu illa bushir. Babu wanda zai fara kabarbari sai an mai bishara. Kila ya Rasulullah bil janna? Qala na'am. Kaga kenan ka zama muwahhidi sai aljanna bi idhnillah. To sannan har yanzu mun shigo garin Makka, mana kenan za a fara aikin umara ko aikin hajji ke. Zaka ta yin wannan talbiya tun daga miƙati har zuwa ina? Har zuwa Makka. Ka duba dai tazaran Madina zuwa Makka. To haka zaka ta maimaita talbiya. Yanzu mun shigo Makka, za mu shiga masallaci, shi ma tauhidi ne. Kana cewa a'udhu billahi al-azim, a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Bismillah was-salatu was-salamu ala rasulillah. Allahumma iftah li abwaab rahmatik. Yanzu duk wata addu'a da take ƙunshi a cikin aikin haji zaka samu mai tauhidi. Yanzu mun yi addu'an shigowa, ka zo wajen Hajar Aswad ka ce bismillah, Allahu akbar, bismillah, da sunan Allah shi kadai, kuma Allahu akbar shi kadai. Mun fara dawafi, mun zago har zuwa Rukunul Yamani, zaka fara addu'a rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya, rabbana atina anta wahdaka fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To kaga dawafi abin da zaka ta maimaita kenan tsakanin Rukunul Yamani zuwa Hajarul Aswad. To ka gama dawafi, zaka je bayan Maqamu Ibrahim kai raka'a biyu, shi ma dai tauhidi. A raka'an farko kana karanta qul ya ayyuhal kafirun bayan ka karanta Fatiha. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud. Kaga kana tabbatar da tauhidi. A raka'a ta biyu kana karanta Fatiha da qul huwallahu ahad, Allahu samad. Allah shi kadai ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Allah shi yake nufi da dukkan bukatu. Kuma zaka ji mutane daban-daban, kowanne da irin addinin shi. Wani zai ce ya yarda da abin da manzon Allah ya zo da shi, wani ce a ban yarda ba. Mu kan muna neman taimakon shehi ne. To, kaga ina ya bar Allahu Samad? Allahu Samad. Kuma ina ya bar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Wa Najeriya fa kenan. Eh, a Najeriya ake wannan kwamacala. Amma dai kai ka duba tsakanin Fatiha da Qul a'udhu da Qul huwallahu ahad sun ishe ka tauhidi. To mun gama wannan, za mu je inna safa wal marwata min sha'irillah. Ai ce abda'u bima ba da Allahu bi. Zaka fuskance alqibla sai tauhidi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Kaga a'zamu ma amara Allahu bihi at-tauhid wa a'zamu ma naha Allahu anhu ash-shirk. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Abinda da ka saba kullun da kullun, ko ka je can din ma shine. Domin la ilaha illallah maybe bayan sallan nan ma ka yi ta ko? La ilaha illallah la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka maimaita la ilaha illallah wahda, kaga tsantsan tauhidi. La ilaha illallah wahdahu wa la na'budu illa iyyah. La ilaha illallah wahdahu. La ilaha illallah wahda Anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Sai ka sake yin addu'a, ka maimaita la ilaha illallah la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda. Kaga la ilaha illallah wahdahu, tsantsan tauhidi. A can kuma kace la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Zaka sake yin addu'a, ka maimaita kai addu'a. Mana zaka maimaita wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda, anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Yanzu kafin mun fara motsi akan dutsen Safa ke, zaka maimaita wannan su uku uku. Manan kai karanta sai kai addu'a, ka maimaita kai addu'a, ka maimaita kai addu'a. Ya zama so nawa kenan? Mana kowace la ilaha illallah ka maimaita su uku uku. Mana su biyu ne, ya zama so shida kenan. Don haka zaka gangara Marwa, kayi ɗaya kenan. Daga Safa ka tafi Marwa ɗaya kenan. Don ka je can zaka sake tsayawa ka fuskanci alƙibla. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Kai addu'a, ka sake maimaita kai addu'a, ka sake maimaita kai addu'a. Yanzu kaga tsayuwanka kawai akan Safa ka maimaita so uku, tsayuwanka ma a Marwa ka maimaita so uku. Yanzu mun taho daga Safa zuwa Marwa ɗaya ke. Amma addu'an so nawa nawa da la ilaha illallah so nawa nawa? Uku uku. Idan muka dawo kan dutsen Safa zaka sake tsaya ka maimaita la ilaha illallah. Ka duba tauhidi, shine garin tauhidi ke. Shine wani suke cewa garin Wahabiyawa, cewa okay, alhamdulillah. Mana garin tauhidi ke. Me kake faɗa kan Safa? Me manzo Allah ya faɗa? La ilaha illallah wahdahu la sharika la. Kaga dan adawa abin da yake faɗa ka samu akwai ƙanshin hasada tattare da shi. Ya zai ce garin manzan Allah shine garin Wahabiyawa? To manzan Allah yanzu yana bin Muhammad ibn Abdul Wahhab kenan? Kaga ma akwai kwaba cikin al'amari. Su sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Abdul Wahhab suke bi? Ina. Shi lokacin ma ba san da shi ba. Shi dai kawai ya zo ya jaddada tauhidi shike. Gurin da ya daidai khalas, Allah ya bashi lada biyu. Gurin da ya kuskure kuma a bar mai kayan shi shike. La ilaha illallah la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Yanzu mun yi biyu kenan. Sai kai addu'a uku uku. Zaka dawo kan Marwa ma ka sake yin su uku, la ilaha illallah su uku. Ka dawo kan Safa ka sake yin su uku. Ka koma Marwa ka sake la ilaha illallah su uku nan. Ka koma Safa, kamar tsayuwan Safa ya ƙare ke. Za ka yi tsayuwa huɗu ne. Kowace tsayuwan kai sai ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahda. Don ka koma Safa a Marwa ma haka zaka tsaya kai addu'a so uku. To da wannan tsayuwa da tsayuwan da muka fara, ba mu fara komai ba kenan, mun fara tsayawa akan Safa. Da muka zo Marwa shine mun yi nawa? Ɗaya. Da muka koma Safa, biyu. Aha, kaga yanzu me yake nuna maka? Tsayuwan nan Marwa witiri ne, tsayuwan Safa fa shafa'i ne. An gane kuwa? Eh, tsayuwan Safa nan zai zama witiri ne, tsayuwan nan kuma zai zama witiri. Domin da muka taso daga Safa muka zo Marwa mun yi ɗaya ke. Tasowa yanzu mun taso ne ai, baka isa ba, bara ka ce ka yi ɗaya ba, sai ka je Marwa ka ce na yi ɗaya. To na dawo Safa sai ya zama nawa? Biyu. Daga nan kuma sai ka koma ina? Marwa.
Kaga yanzu ya zama nawa? Uku. Kaga ko? Yanzu yana nuna maka nan tsayuwanka a Safa, a Marwa witir. Sai ka dawo kan dutsen Safa. Tunda nan uku, nan automatically zai zama nawa? Hudu. Daga nan sai mu dawo kan dutsen Marwa. Kaga nan hudu, sai ka cilla shi kawai ya zama biyar ke. Aha, sai mu dawo kan Safa. Tunda nan biyar, kaga nan ya zama shida ke. Ala tsayuwanka na nan ya ƙare. Ka duba la ilaha illallah da ka ta yi akan Safa da Marwa. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da kuma la ilaha illallah wahda, anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Tsayuwa hudu tare da la ilaha illallah uku uku, kuma tare da addu'a uku uku. Kaga ya zama dozin ɗaya kenan. Tsayuwan nan shi ma dozin ɗaya. Okay, yayi balance kenan. La ilaha illallah so dozin ɗaya, la ilaha illallah nan shi ma so dozin ɗaya. Addu'a dozin ɗaya a nan, addu'a dozin ɗaya. To kaga wannan yana daga cikin guraren da ake tabbatar da tauhidi ga Allah mai girma ɗaukaka. To sannan muka matsa zuwa ranar Mina. A Mina, ranar 8, shi ma babban abin da ake jaddadawa mai talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. An tafi Mina, abin da su yi kenan, sai dai kuma su yi sallah kawai. Kowace sallah a lokacinta, sai talbiya. Kaga me ake so mu koya kenan? Tauhidi da nafi shariki anillah. To sannan an tashi an tafi Arafa. Masu talbiya suna yi, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Kaga a Arafa ma la sharika lak. To an yi sallan azahar da la'asar an hada, sai a duƙufa addu'a. To shi ma guri ne na tauhidi. Ba a san ɗofanan shirka. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli." Me irin abin da kake faɗa kan Safa ɗin nan da Marwa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Babu abin da yafi wannan. Kuma ya ce khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, wa khairu ma qultu, khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, shine la ilaha illallah. Ashe ita ma addu'a ce, la ilaha illallah la sharika la. Da wannan ka tashi da daddare ko ma yaushe ne, ka farka da daddare ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Unzur, irin abin da kake faɗa a Safa da Marwa da Arafa din, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Sai ka ƙara da tasbihai, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Don ka ce rabbighfirli, an gama. In ma kai addu'a, an karɓa addu'a taka. Kaga ƙarfin me? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To kaga Arafa abin da za ta yi ke. Don an dawo Muzdalifa ma tauhidi. Kana tabbatar da wahdaniyatillahi ta'ala. Za ka yi salatul maghrib da salatul isha, sannan a kwana a gurin. Ana sallar asuba sai a tsaya don me? Addu'a. To kaga addu'a yana daga cikin, mecece ma ibadar? Inna du'a huwa al-ibada. Lalle addu'a ita ce ibada. To don za ka tsaya dan addu'a, ka nuna wahdaniyatillah, kana roƙon Allah shi kaɗai a nan Muzdalifa. To daga nan za a fara talbiya kuma, an sake dawowa talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, Yanzu daga Muzdalifa kenan za a tafi Mina. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To har ka je wajen jifan Jamratul Aqaba, talbiya ta kare ke. To sai a koma wani jinsin zikiri kuma, shine me? Allahu akbar. Yanzu ba talbiya kuma, duk aikin hajji talbiya ta kare. Sai kuma a koma wani simfin zikiri, shine Allahu akbar, Allahu akbar. Gurin jifa kenan, kana jifa da tsakon kwani bakwai tare da kabarbari bakwai, Allahu akbar. Wanda ba su je aikin haji ba, su ma da sassafe an fita sallan idi, su ma sun fita da kabarbari daga gidaddajinsu, suna mai Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kana zuwa masallacin idi ba tahiyatul musalla, tunda ai ba a masallaci ake sallan idi ba ko? To bara ce akwai tahiyatul masjidi. To sai dai yanzu masha Allah an yi upgrading masallatan Juma'a sun zama masallatan idi. Kaga bidi'a ko? Eh, masallatan khams salawat kuma an yi upgrading su sun zama me? Na Juma'a. Na Juma'a kuma an mayar da su idi. Ko sunnan waye wannan? Allahu alam. Ba dai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mal Albani da albarka ce salatul idaini fil musalla hiya sunna. Salatul idaini, maybe karatun za mu sake maimaita shi, maybe wanda Allah ke nufin shi da rahma ya fahimta. Ba a masallaci yake sallar idi ba jama'a. Salatul idaini fil musalla hiya madha? Hiya sunna. To muna zuwa masallacin idi ma za mu ci gaba da kabarbari ne. Labbai Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Za mu tai sai wa ya zo, sai liman ya zo. Kama kaga mu yanzu sunnar tamu shine ya ce malam wane bismillah mana wazi, kuma ka ta dibi dibi kawai, ba wani mawdu'i guda ɗaya, dibi dibi kawai, ayi nan sai a je can, sai a ɗan ba da labari, sai a ɗan yi can har liman da ya zo. Kaga ya salwantar mana da lokaci ke. Ina haɗa ku da Allah, ba wa'azi ake a gurin ba. Lokacin Sheikh Alhassan yana na a raye, na zo na yi wannan karatun, ban san suwaye sai suka kai ni ƙara, wai Abu Ruqayya wai ya ce wai ba a wa'azi a masallacin Idi. Malai ce haka ne mana, mun saba ne dai kawai. Ce okay, Allahu akbar. Eh, ce haka ne mana, ba a yi, amma dai an saba ne kawai. Duka in ka duba littafin fiqh za ce ta kabarbari har zuwan wa, har zuwan liman. Kuma za mu sake fito da littafin fiqh mu karanta, har masu cewa fiqh fiqhun nan duk zaka samu cewa su ma dai suna wa'azin ne kawai a babin an saba. Ce okay, to tunda an saba mu bari mana kawai. Mun saba addini ne? Ba addini ba ne. Ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke kallon Baitul Maqdisi watanni 16 zuwa 17, sun saba. To amma da ana gaya musu, ina shaidawa da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an saukar mai da Qur'ani, qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Yana gaya musu wannan kawai, shi kai wani suka yi wani W turn daga Masjidul Aqsa fa, sai suka dawo suna kallon ina atake atake. To kaga mu mun saba, mu ne addini a gurin mu, amma su a gurin su ba addini ba ne. Ana ce musu ba haka manzon Allah ya ba, khalas. Kuma da sun san manzon Allah da haka yake yi sallallahu alaihi wasallam. To lalla abin da yake a gurin, ko ana wazi kai ka ci gaba da me? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, har zuwa liman ya zo. To kaga irin jinsin ibadan da muka yi, to liman ya zo za a yi sallah sai Allahu akbar. Wannan gurin shi ma yana da buƙatar mu sanya ake sallan janaza. Mun dan ka karanta shi shekarun ba, amma kama abin bai isa sosai ba.
Zaka ji Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba haka ake sallan idi ba. Ana ɗan tsayawa a ɗan yi zikiri tukunna. Bayan an yi Allahu akbar, sai ka ɗan nutsu tukunna. Ko da Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukuratan wa asila. Sai kuma a ƙara me? Allahu akbar. Sai ka yi zikiri kafin a ƙara wata kabbara. Amma za ka bi sallah in dai a nan garin ne kamar su 30 zuwa 40, ga dattijai irin su 50, su 60. Tunda yana yaro yana garin Jos har ya girma yana kawai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kawai karigo ne kawai. Kabarbarin kawai ana ta zazzago su ne. Amma kuma ba haka ya kamata ba, ya kamata a nutsu. To kaga mu zai ja mu da kabarbari nawa? Guda bakwai. A lokacin da su ma alhazai za su yi jifan Jamratul Aqaba da tsakonkwani nawa? Bakwai. Zai jefa Allahu akbar ɗaya ke. Sai na biyu, Allahu akbar. Idza ramaita aljimara kanat laka nuran yawmal qiyamah. Za ka yi jifa tsakonkwani bakwai. To kaga ka duba irin jinsin abin da ya faɗa, mu ma irin shi muka faɗa nan. Ba mu je aikin hajji ba, amma irin abin da ya yi, abin da ya faɗa, mu ma haka muka faɗa. Ko akwai bambanci? Babu. Allahu akbar ya faɗa, kai ma Allahu akbar kake faɗa cikin sallar Idi. To sannan alhazai za su zo su yi yanka. Kaga yankan shi ma bismillah, Allahu akbar. Kai ba nan me zaka faɗa? Bismillah, Allahu akbar. Yana daga cikin ranakun da aka fi yawaita kabarbari ga Allah. Ka duba kowane musulmi a duniya yana yin kabarbari guda nawa? Guda bakwai a kabbaran farko. Kowane alhaji a can, ko ma wani irin aikin hajji yayi, ko tamattu'i ne, ko kirani, ko ifradi, shi ma yana yin jifa. Tsakonkwani nawa? Bakwai. Ta ka duba bakwai bakwai so total number na musulmai. Bakwai bakwai so adadin musulmai, mutanensu da aljanunsu. Kaga kabarbarin sun yawa ke. To sannan har yanzu za su koma Makka, irin dai abin da aka yi a can, suna ɗawafi da na rabbana atina fid dunya hasana, zai sake maimaituwa, da kuma raka'a biyu a bayan maqamu Ibrahim, Fatiha, kaga akwai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai kuma qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Za su sake maimaituwa a bayan maqamu Ibrahim. Tunda mai tamattu'i ne zai sake yin sa'ayi, zai tafi Safa da Marwa ya maimaita abin da ya a farko. Zai tsaya kan Safa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'da. Kaga la ilaha illallah wahda, ana ba shi da abokin tarayya ke, anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Yadda muka yi dai a Safa tun da farko, haka ma za mu sake na biyu ranar 10 ga wata. Yadda muka yi a Marwa ma tun da farko, haka za mu sake yi ranar 10 ga wata. Yadda kai ɗin nan kai la ilaha illallah kamar mai tasu uku uku, tsayuwa huɗu a nan, tsayuwa huɗu a nan, tare da addu'o'i, to haka za ka sake maimaita shi. Sai dai ga mai kirani ko mai ifradi, in ya yi sa'ayi tun da farko, to ba zai maimaita sa'ayi na biyu ba. Bayan ya yi tawaful ifada ba zai maimaita sa'ayi ba. Amma idan bai yi sa'ayi da farko ba, sai ya sake. Bayan ya yi tawaful ifada sai ya yi sa'ayi. To daga nan za su koma Mina. Yanzu jinsin ibadar ta koma mai kabarbari ne. Mana an shiga kabarbari tun daga ranar 10 ga wata ke. Talbiya tun daga safe aka yi jifan jamra, khalas, talbiya ta kare, sai a koma mai Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan kabarbarin sun fara tun daga farkon watan, tun daga farkon watan Zulhijja. Gama so da yawa zaka samu kamar muna rabkana, mutum baya iya buɗe bakin shi ya kabbara Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To kaga kabarbarin tun daga farkon watan ba za su tsaya ba sai ranar 13 ga wata. To kaga ranar 11, 12, 13, abin da ake ta maimaita kenan, kabarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Akwai kashi biyu ne, mutlaq, sake ba kaidi. Tun daga farkon watan, kana gida ne, kana masallaci ne, kana makaranta ne, kasuwa kake, kabarbari kawai. Da wannan Ahlus sunnan farko, masha Allah, irin su Abdullahi Ibn Umar da Abu Huraira, kasuwa suke shiga dan su yi kabarbari. Yanda yanzu mu inda zaka shiga kasuwa, kawai ka dan shiga da dan speaker ka, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, sai a ce ka zari, tunda daman mutane zararru ne. Amma wannan shine zarewa. Iyakaci ka tambayi, "A malam, mun ga kana kabarbari a kasuwa, me ya faru ne?" Ja haka sabon manzon Allah suke, sallallahu alaihi, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga su tunda uqala, ulul albab, suna da hankali, masha Allah. Suna jin su Abdullahi Ibn Umar sun kama kabarbari, su ma sai yaya. Amma kai yanzu ka kama kabarbari, sai a fara jifanka, ko kai dan ta'adda ne, wani ma ya ce ma dan Boko Haram. Kaga Allah ya isa. Wallahi wani haka zai ce ma dan Boko Haram, wani zai ce dan ta'adda, zai ce ba wahabi. Yanzu su Abdullahi Ibn Umar, me alakan su da Muhammad ibn Abdul Wahhab? A duk masu irin fada wannan, ka duba hankalinsu ba daidai yake ba. Abin da yake sunnar Manzon Allah kuma sai su mayar da shi wani abu daban. To kai dai ka dage akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah zaka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ka'idan wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To kaga wannan guraren da ake ambatan Allah a cikin aikin hajji da kuma tabbatar da wahdaniya ta Allah, tare da guraren da muka bibbi na addu'o'i. Kaga inna du'a huwa al-ibada. Kama daga dawafi akwai addu'a, a Safa akwai addu'a, Marwa akwai addu'a, Arafa akwai addu'a, Muzdalifa akwai addu'a. Sannan wannan ranakun 11, 12, 13, in kai jifan jamra ta farko zaka tsaya kai addu'a, jamra ta biyu ma ka tsaya kai addu'a. Kaga aikin hajji ya kunso maka tauhidi ke. A'zamu ma amara Allah bihi tauhid wa a'zamu ma naha Allah anhu ash-shirk. Zamu dakata nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.